Suna Allah ke musu karama da i'ana, ya taimake su, ya kare su mutuncinsu akan aikin da suke yi na addini. To shin waliyan Allah su ma ana cin wani amfani nasu ne kamar yadda ake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa mu'jiza, kuma Allah ya sanya shi ya zama wato abun jikinsa amfani ne ga mutane. Gashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan aka jika a ruwa aka sha, yana maganin kowane ciwo. Ko tufafin Annabi ne sallallahu alaihi aka waƙa wanke, to ana amfana da wannan ruwa ɗin domin warkar da mara lafiya. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ko fitsarinsa mutum ya samu ya sha, zai samu amfani mai yawa a ciki. Wannan da ake mu'jiza kenan. Wanda ake wa karama, su waliyai, su ma ana amfana da kayan jikinsu ko waɗansu abubuwa da suka taɓa ko guraren da suka zauna. Wannan babban malami Ibnul Jauzi ya yi bayani a kansa a cikin littafin Talbisu Iblis. Ya ce a zamanin da farkon musulunci, abin da mutane suka sani shine wannan abu ya tsaya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Shi kadai ake amfana da athar nashi wajen a samu wata waraka ko a samu kariya daga azaba da makamantansu. Amma babu wani sahabi ƙwaya ɗaya, ko mun kusacinsa da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ake masa irin wannan, wanda za a jiga gashinsa a sha, ko a jiga rigarsa a sha, ko a amfana da wani abu na jikinsa. Ba a yin wannan. Ba abin athar nasu a yi kamun kafa da su wajen tunanin Allah zai warkar. To sai daga bayan nan, a 'yan baya shine aka koma aka samu mutane suna haka. Yace kanat nisbatu fi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallama ila al-imani wal islam. Yace a da abin da ake duba ga mutum kawai shine imaninsa da musuluncinsa. Komin kusacinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wani abu nashi da ake ci ko ake sha. Yace amma da a zamani ya nisa, sai aka wayi gari aka koma ila zahidin wa ila abidin. Ba musuluncin mutum ake dubawa ko imaninsa ba, a sai a zo a ce ai zahiri ne, mutum ne mai yawan ibada, yana da karama, abu kaza nashi za a iya zuwa amfana da shi, a taba kaza nashi, in ya taba kanka ya kankare maka zunubai da sauransu. Ya ce wannan 'yan baya ne suke wannan. Amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mazansu da matansu, ba a samu wani sahabi ƙwaya ɗaya duk irin karamar da ya nuna wanda ake bin diddiginsa ana cin wani abu nasa ko ana shafan wani abu nashi ba. Ya ce amma zamani da ya nisa sai aka koma ana irin wannan, har abin ya koma neman karama akan abin da mutum bai san ma asalinsa ba. Na karanta a cikin wani littafi karamatul a wani littafi ne na karamomi wanda aka ba da labarin wani a ƙasar Sudan yana da jakinsa. Kun san ba inda aka fi irin waɗannan abubuwa irin ƙasar Sudan.
Babu irin ƙasar Sudan akan cewa wani yana da karama, za a je kabari kaza, za a je guri kaza, za a je guri kaza. Duk inda ake yi ba a kai ƙasar Sudan ba. Wani mutum ne jakinsa ya mutu, yana son jakin nan, yana masa hidima. Jakinsa ya mutu, sai ya ce ba zai jefar da shi kamar da ake jefar da mushe ba. Sai je tona rami, sai binne jakin, ya turbuɗe shi da ƙasa, sai rubuta jikin ɗan wani allo haka, haza ƙabru Jahash, don ya dinga tunawa in za shi gona ya ce ga inda kabarin ɗan jaki na yake. Kama da zamani ya nisa, sai aka ɗauka wani wali ne ya mutu aka binne shi a gurin. Mutane suka gano, suka ce ga wani wali a nan ya ɓuya don kada a samu karama. Aka dinga zagaye kabarinsa ana neman karama. Sai wani lokaci da Allah ka wani dattijo ya ce, ku wannan waliyin naku ai jaki ne, ga tarihin yadda abun yake. To kun ga yadda zamani ya kawo mu, ana bin abubuwa da tunanin cewa karaman wani za ta shafi wani. Abin da aka sani a musulunci shine idan Allah maka karama, kai ta shafa kai kadai. Imaninka ne da girmanka a wajen Allah, Allah ya maka karama, ba wanda zai zo ya ce ka san mishi wannan karama ɗin. Kamar ilimi ne, idan Allah baka ilimi, duk kusanci ‘ya'yanka a gare ka za su yi ɗaukan wani ilimin, sai dai su masu yi mai su nemi nasu. Ta haka karama take. Wanda Allah ba shi karama, ya ba shi ne a karan kanshi shi kadai, ba a ce wani ya zo ya rabu da shi ya amfana da karama ba. Wannan shine abin da aka sani. Amma a yanzu abin ya wuce haka. Bishiya ce za ta faɗi. A wata shekara ina malamin makaranta na sakandare a Jigawa, lokacin ba a yi Jigawa ba, dab da za a yi Jigawa kenan, wata bishiya ta faɗi a cikin wata gona, ƙatuwar bishiya. To sai kuma aka samu ruwa ya biyo hanya ta ƙarƙashin wannan bishiya, ya dinga tonawa, bishiyar sai ta miƙe tsaye. Mun san za ta yi wai ko? Masu zuwa gona suka ga bishiya ta miƙe, wadda ta faɗi wajen kwana 3 ko 4. Kankace mu wannan aka kama sassaƙanta, za a ɗabi mai karama. Wannan bishiyar tana da karama. Haka aka cinye bishiyar nan gaba ɗayanta, aka sassaƙe ta. An gani? Saboda tunanin ba a san a ina ne ake ɗaukan karama, menene karama ba, sai aka mai da abun ya zama abun nan. Zamanin sai na Umar radiyallahu anhu ya sa an sare bishiyar nan inda manzo Allah sama yi mubaya'a da sahabbai na bai'atul Ridwan, saboda mutane sun fara zuwa suna ciran ganyen bishiyar, suna tsayawa gindin bishiyar za su kwashi karama. Saboda haka yan uwa, karama tana shafan Allah na yi wa waliyin Allah ne karama. Duk wanda yake waliyin Allah, Allah na masa karama. Kuma karama ɗin a iyakaran kansa ne karama za ta tsaya. Malamai suka ce sai dai ya yi maka addu'a, sai wannan salihin bawa ne ya raga hannu ya roƙa maka Allah, to kai taka karama kenan. Amma ba wai shi a jikinsa ka ɓambari wani abu da sunan cewa ka samu karama ba. Addu'a idan ya maka, to ka samu karama a matsayin salihin bawa ya yi maka addu'a. Yau shi ne za mu ji cewa wato su wane ne waliyan Allah da Allah yake musu karama ko yake musu I'ana. Wannan duk kamar da muka je a baya yana nan har ƙarshen duniya. Idan ka zama waliyin Allah, to kai ma za a iya samun ka da karama, karama da za ta amfane ka kai kaɗai, ba wani zai zo ya ɗebi karamarka ba, sai dai ka masa addu'a. Shi ne malam ya ce waliyin Allah kullu hum kullu man amana billahi. Waliyin Allah shine duk wanda ya imani da Allah, wattaqahu, ya ji tsoron Allah. Kun ga siffar waliyi na farko kenan. Duk wanda ya imani da Allah kuma yake jin tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah, wannan waliyin Allah ne. Wattaba a rasulahu sallallahu alaihi wasallam, yayi manzon Allah sama biyayya akan yi bari, to lalle wannan waliyin Allah ne. Wannan shine waliyi na Allah subhanahu wata'ala, wanda ya imani da Allah, ya ji tsoronsa, ya bi manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanuna. A cikin suratu Yunus alaihi salam, Allah ya bayani akan sakamako na waliyan Allah. Shine ce lallai ka sani waliyan Allah idan suka koma ga Allah ba su da tsoro na game da abin da suka bari a bayansu, Allah zai kula masa da su. ‘Ya'ya ne ya bari, an dai waliyin Allah ne mai bin Allah ya mutu, to ‘ya'yansa Allah zai kula masa da su, Allah zai jibinci al'amuransu. Bayi da tsoro na ya wani hali ‘ya'yansa za su shiga. Shi bai damu da bai tara musu dukiya ko ya tara musu kuɗi ba, ya san Allah zai jibinci al'amuransu. An taɓa yin wani khalifa, shi ne khalifa a wannan zamani, kamar a ce shi ne shugaban ƙasa a wannan zamani, har zai koma ga Allah ya tara 'ya'yansa ya ce, ban ɗauki kobin gwamnati na ajiye muku ba, ban taɓa dukiyar kowa na ajiye muku ba, amma na yi ƙoƙarin na tsare kaina na bin dokokin Allah, domin shi ne zai amfane ku a bayana. Masu ba da wannan labari suka ce waɗannan 'ya'yansa a bayansa da suka taso ba wulaƙantacce ko guda ɗaya, duk Allah ya kula masa da su gaba ɗaya. Ai kuna da labarin kissa na Suratul Kahfi ai ko? Eh? Na ginin nan da aka tayar. A gani? Dukiya ce a ƙarƙashin gurin na wani salihin bawa ya ajiye, Allah ya tsare masa wannan dukiya har 'ya'yansa suka girma suka samu. Saboda haka tsoron Allahnka da kiyaye dokokin Allahnka zai iya taimakon 'ya'yanka da zuri'anka a bayanka. Ba dukiyar da ka tara musu yake halal yake haramun ba, ba shi ne zai taimake su ba. Wannan tun kafin ka mutu ma za su iya wulaƙanta, kana gani. Tun kafin ka mutu da ranka za su iya wulaƙanta, inda kana ciyar da su da haramun, kana shayar da su da haramun. Thumma bayyanahum faqala, a cikin Suratul Naml aya ta 53, Allah sai bayanin su wane ne waliyan Allah. Sai ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne wanda suka yi imani da Allah kuma suka kasance suna tsoron Allah. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi imani.
Idan mutum ya yi imani, to Allah ne jagoran shi, shi ke jibintan duk wani al'amari nashi da ya taso masa. Ya yake da ita zai aurar, Allah ne zai masa dalilin yadda zai aurar da ita. Ɗa yake da shi za shi makaranta, Allah ne zai tsaya masa ya ga bukatarsa ta biya. Duk abin da yake so ya yi, Allah zai tsaya masa ya ga bukatarsa ta biya, kamar da shi ma ya tsaya akan bautar Allah da kiyaye dokokin Allah. Sai shi yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri. Allah yana fitar da su daga kowane irin duhu zuwa ga haske. Duk wani duhu da ka sani, Allah yana fitar da mumini daga wannan duhu zuwa haske. Kowane irin duhu ne, na bakin ciki ne, na talauci ne, na menene, duk wata damuwa Allah zai fitar da shi a ciki. Mumini baya kwana yana wuni a cikin damuwa, domin damuwarsa Allah yana ɗauke masa ita. Sai ce wallazina kafaru, amma su wanda suke kafirai, awliya'uhum taghut, su waliyansu dagutai ne. Su abin da suka dogara da shi, ko boka, ko tsafe-tsafe, ko damfara, ko sata, ko zalunci, su ba ta hanyar Allah suke samun biyan buƙata ba. Allah bai tsaya musu ba. Su kafirai waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba su bi Allah ba, to su da mun ba sa tinkarar biyan bukatarsu a gurin Allah. Suna safa da marwa a gidan boka. Siyasa ce zai tsaya takara, ya san ba tare ke da Allah ba, sai ya tafi gidan boka. Kasuwanci yake yi, yana neman bunƙasa, daman bai tsaya ga Allah ba, ya san Allah ba zai tsaya mishi ba, sai tafi gidan boka. Sana'a yake yi, aiki yake yi, me yake nema, mace yake nema ya aura, duk abin da ya dame shi yana neman biyan buƙata, to ya san tun da shi baya tare da Allah, sai ya tafi gurin irin nasa allolin da ya imani da su, su ne gidajen boka. Ya Allah tsare mu. Sai ya ce yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat, su kuma ana fitar da su ne daga cikin haske. Maimakon ya tashi na fila raka'a biyu, maimakon ya roki Allah subhanahu wata'ala, ya yi sadaka, ya istighfari, amma sai ya bari ya tafi gidan boka, yana jiran umarnin da boka zai bashi. Ga irin sadakan da zai ma aljanu, ga irin abin da aljannu suke buƙata, ya gabatar musu, su ma su gabatar masa. Allah ka shirya da mu, kuma Allah ka tsare mu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Yace kusan waɗanda ya kamata su zama waliyanku, masu nuna muku hanyar da za ku bi ku warware al'amuranku, to na farko ya zama shine Allah. Ka dinga bincika ta wace hanya Allah ya ce za ka samu biyan buƙata. Za ka yi kasuwanci, ka ɗan kasuwa ne, ya Allah ya tsara yin kasuwanci? Wa halallahu bai'a wa harrama ar-riba. To ka gani tsaya kan wannan, to ya nemi taimakon Allah, ya nemi arziki a gurin Allah. Amma ya ce a'a, wannan bai masa ba, sai ya ji ya ci bashi da ruwa, sai ya ji ya aikata haramun, sannan yake ganin bantansa zai kai, zai samu biyan buƙata, to wannan ba waliyin Allah ba ne. Sai ce wa rasuluhu, da manzansa. Manzan Allah sama shi zai gaya maka ga mafita, ga abin da za ka yi Allah biya maka buƙata, ga addu'o'in barjak wanda manzan Allah koya mana na fita daga matsala. Amma ƙarancin imaninmu yana samu yi addu'ar Sai mu ga addu'ar ba ta da mafita. Gashi dai Annabi ya faɗa, amma sai kai addu'ar kuma ka dinga jin ai wannan addu'a ba za ta fitar da kai ba. Saboda me? Kayi, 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 baka fita ba. An ce ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka roki Allah zai fitar daga matsala. Sai ka ce ai kayi, kayi ya fi su dubu ma, amma matsalar tana nan. To matsalar a zuciyarka ne ai. Imaninka bai ƙarin ƙarfi ba ne. Idan imaninka ya ƙarfi, to ba abun da zai same ka. Abu mai cutarwa ma sai Allah ya hana ya cutar da kai. Akwai lokacin da waɗansu mushrikai suka gamu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce inda gaske ne su masoya Allah ne, suna tare da Allah, to ga wannan guba ne a cikin kofi gashi nan, inda gaske ne ka san Allah na tare da kai, ka ɗauka ka sha. Sai Khalid ibn al-Walid shine komandan su a lokacin, sai ɗauka, sai ya me, sai kwankwaɗe, sai ajiye. Aka ci gaba da magana. Zai tuntsure, zai faɗi, zai tari, zai atishawa, babu abin da ya yi, ba abin da ya same shi. Har aka gama tattaunawa aka tashi. Sai lalle mun yadda kun yi imanin Allah na tare da ku. Yanzu kai za ka sha? Kai fa za ka sha? Eh, ga wani saurayi can, za ka sha? Saboda menene? Ka san ɗan imanin naka cikin cokali ne. To ko addu'a za ka yi, gwargwadon ƙarfin imaninka akan addu'ar, wallahi haka Allah zai karɓa maka. Wallahi gwargwadon tsarkin zuciyarka, ba ka ɗora ma cikinka haramun, wallahi gwargwadon yadda Allah zai karɓa ma kenan. Kisan kana son Allah karɓi addu'arka, ka saba da tsarki, ka saba da cin halal, ka saba da hasken zuciya, kar ka dinga mutane hasada. In dai kana son Allah dinga biya maka bukatarka. Allah ya shirye da mu. Sai ce wallazina amanu, da wanda suka yi imani, su wane ne? Sai ce allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, suna wanda ba sa wasa da sallah, sun tsayar da sallah akan lokacinta, sun tsayar da sallah da irin siffar da manzo Allah sama ya karantar, ba sa wasa da sallah, sun tsayar da sallah. Ba wai kawai suna sallah ba ne, a'a, sun tsayar da sallah, sun ba ta haƙƙinta, sun ba ta lokacinta, sun ba ta siffarta. Komi da sallah take buƙata suna ba ta. Sannan a dukiyarsu wa yutuna zakata, suna bayar da zakka a dukiyar da Allah ya ba su. Wa hum raki'una, kuma suna ruku'u, ma'ana suna sallolin nafila, suna gaya ma Allah bukatunsu. Sai Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu, wanda ya jibinci al'amuransa yake haɗawa da Allah wa rasulahu, yake haɗawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mu'minu walladhina amanu, da wanda suka yi imani, hanyar da masu imani suka bi, su ma irin wannan hanya suke bi. Ya ce tufa inna hizballahi humul ghalibuna, ka sani rundunar Allah su ne masu rinjaye, ko da a filin faɗa ne, ko kafirai suna samun nasara a kanku, don dai kun tsaya akan hanyar Allah yadda Allah ya ce, haka kuke gudanar da yaƙin, zuciyarku da mu'amalarku, yaƙin saboda Allah kuke yi, wa rasulahu, kuna yaƙin ne bisa tsarin da manzo Allah ya tsara, babu yin gunduwa gunduwa da mutum, babu kashe mutum ba gaira ba dalili. To wallazina amanu, kuna yin sa kamar da masu imani suka yi, to Allah zai taimake ku. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam inna ala abi fulan laysu li bi awliya'a innama awliya'i almuttaquna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu daga cikin danginsa, ya ce wai ba su ne waliyansa ba, ba su ne majibintan al'amuransa ba, ba su ne masu taimaka masa ba, Ba su ne masu wato ba shi gudunmawa ba? Ya ce a'a, masu tsoron Allah ne, masu tsoron Allah ne. Duk mai tsoron Allah shi yake ba da gudunmawa ga aikin tsoron Allah. Ba don kana dangantaka da mutum shi ne zai sa ya taimaka maka ka samu nasara ba. A idan aƙida ku ta zo ɗaya ne, idan manufar ku ta zo ɗaya, shi ne za ku ga kuna yi bisa manufa. Wa qala al-Hasan rahimahullahu ta'ala, al-Imam Hasan al-Basri, Allah mishi rahma, ya ce idda qaumun mahabbatallahi, waɗansu mutane suna ikirarin su masoya Allah ne. Kaji mutum ya fita ce shi masoyin Allah ne, shi masoyin manzon Allah su zama ne. Yace famtahanahumullahu bi hadhihi al-aya, sai Allah ya jarrabe su da wannan aya. Allah ya ce to ga abin da ya kamata ku yi kafin ku yi wannan ikirari. Kul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu, inda gaske ne kuna son Allah, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah sama zai sa Allah ya so ku. Ba za ka zo ka ce kana son Allah kuma baka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan Imam Hassan al-Basri din, na taba gaya muku waɗansu abubuwa guda 10 da ya magana a kansu. Daga cikinsu akwai wannan: ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma kana gaba da sunnar shi. Wannan soyayya ta gaskiya ce ko ta ƙarya? Ka ce kana son Allah ko baka kiyaye dokokin shi. Wannan son na gaskiya ne ko na ƙarya ne? Ya ce kaga na ƙarya ne. Ya ce ka ce kana son aljanna, kuma aikin da yake shigarwa wuta shi kake yi. Wannan son na gaskiya ne? Haka ya faɗa har guri 10. Saboda haka an ce da kare ana biki a gidansu, mai ya ce? Ya gani a ƙasa. Ya ba faɗa a bakin ba, ya gani a ƙasa. An da gaske ne kai musulmi ne, a ganka kana aikin musulunci. Alladhina amanu wa amilu salihati, an yi imani to a ga aiki kuma. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i babban malami ne, ya ce la ra'aytum rajula yamshi 'ala al-ma'i aw yatiru fil hawa'i fala tusaddiqu. Yace kar ka rudu don kaga mutum yana tafiya akan ruwa ko yana tashi sama, kar ka gaskata cewa kaga waliyin Allah. Yace ka dubi aikinsa tukunna, ka dubi aikinsa, akwai takawa. Allazina amanu wa kanu yattaquna, da shi zaka auna shi. Ba tashin nasa sama shi zai ɗauki hankalinka ba, ba tafiyarsa akan ruwa shi zai ɗauki hankalinka ba. Wani aiki yake yi? Wani aiki yake yi? Idan mutum ya tambaye ka yana so ya je gurin wani malami ya nemi shawarwari ko ya nemi taimako na rashin lafiya ko na addu'a, abinda za ka fara tambayansa shine ka duba malamin wani irin aiki yake yi, wani irin aiki yake yi. Ta hanyar aikinsa za ka gano hanyar Allah yake bi ko ba hanyar Allah ba. Kawai wannan shine hanyar ganewa. Yace wala taktaru bihi, kar ka rudu da shi ka ce ka ga wani waliyin Allah yana tashi sama. A'a, ba tashi saman ba, ka je ka ga irin aikin da yake yi. Hatta ta'lamu mutaba'atuhu bir rasuli sallallahu alaihi wasallama, sai ka je ka ga biyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A nan za ka fahimci cewa lallai Allah ne tasar da shi sama, Allah ne ba shi ikon tafiya akan ruwa. Amma muddin kaga sun raba hanyar tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba waliyin Allah ba ne, waliyin shaidanu ne. Dama akwai guda biyu, akwai auliya'ullahi, akwai kuma auliya'u shaitani. Yan uwa masu girma, wannan littafi da na zo da shi za ku gan shi a tabarruku Anwa'uhu wa ahkamuhu. Ka ɗauke shi da kyau. At-tabarruku anwa'uhu wa ahkamuhu. Wannan littafi wato yana da bayanai masu yawa a cikinsa na Dr. Nasir bin Abdulrahman bin Muhammad Al-Judai. Littafin ya tattaro karamomi, irin karamomin da ake fahimtar karama ce a yi amfani da ita, da kuma karamomi da sun shafi mutum ne shi shi kadai, ba za ka ɗauko kai ka ce karamarsa za ta shafe ka ba. To da wannan muke cewa fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yanzu sauran mu darasi ɗaya